أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddara muna, ya yi muna ni'imar ganin wannan lokaci da yin bayanin ma'anonin shi gwargwadon fahimtar mu kamar yadda muka saba a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan karatu namu albarka. Sura a jiya mun ji Annabi Yaqub alaihi salam da shi da 'ya'yan shi yanda ta kaya tsakankaninsu, sun ba shi labari zai ci gaba da yin hankuri, hankuri mai kyau, sannan kuma ya maida al'amarin shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka aya ta gaba sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
Ya asfa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Wa tawalla anhum. Annabi Yaqubu sai ya kauda kan shi daga barin ƴaƴan shi, ma'ana amma kuma dan nuna muna damuwa ta da Yusuf, damuwa ta da ta yi kaka gida a cikin zuciya ta. Daka wannan labari na satar Bunyaminu da aka bashi labari sai ta taka san mishi wancan bakin ciki na rabuwar shi da ɗan shi Yusuf. Ya ce ya asfa da alfun ƙarshe, canjin ya'un idafa, ma'ana abinda yake ya asafi, ya bakin ciki nan, sai da wannan ya'un ta idafa, amma sai aka ambace shi da alfun daban. Amma dai ana nuna tsawon lokacin da ya ɗauka yana kukan rashin ɗan nan, har ya ɓatar da waɗannan baƙi da a cikin idanuwanmu, da cikin idanu ne wannan baƙin ya ɓace, hawaye sun goge wannan baƙin, kuma min al-huzni, ko saboda baƙin ciki da yake tare da shi. Allah subhanahu wataala ce fa huwa kazimu, yana cike da baƙin ciki, ana kazimun, baƙin cikin da ya cika zuciya, amma kuma ana haɗe wannan baƙin cikin wanda cewa wannan ya tayan mishi da wancan damuwa. Sannan kuma Allah ya nuna muna har ga siffar da ya samu kanshi a ciki, idanuwan shi sun zama farare saboda yawan kuka, sannan kuma zuciya ta tana cike da baƙin cikin rashin. Tazkuru Yusufa, kana tuna Yusuf, hatta takuna haradan, har sai ka kasance haradan. Haradan an ce alfasadu fil jismi wal aqal. Haradan ka sa matsala a jikinka ko a hankali, ko kuma suna nuhin har sai ka zamo haradan, mana sai ka zamo wanda ya yi kusa ga mutuwa. Wannan bakin ciki da kake tuna ma kanka zai iya kai ka zuwa ga halaka. Kun ga bakin ciki yana iya kawo mutum matsala a jikin shi, ya kawo rashin lahiya. Kai bakin ciki ma yana iya kisa, yana iya sa ɗan adam ya shi ya je ya same shi, ya ce Yaƙub, me yasa Na ga ka ruduke ƙwarin gaske, idanuwanka sun zama farare, ka tankwashe misali abubuwa. Yallahi ko innama ashku bathi wa huzni ko ila Allah. A'a, ina kawai dai ina kan ƙarar damuwata a wajen Allah. Huwa azimul huzn allazi la yusbiru alaihi hatta yubathu ila an-nas. Wato bathi, a kalimar bathu kamar abin da ya watsu. Wannan damuwa na a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huzuni ko ilallahi, ina kan ƙarar wannan al'amari a kawai ina kan ƙarar damuwata wanda nake gaya ma shine Allah. Mala ya ce ya waɗi wannan saboda gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa allazi, shi Allah shine wanda wallahi in Allah ya so sai an samu hidam. Bai za mu zo mu ji. Wa a'lamu min Allah, Annabi Yaqubu ya ce ba ƴaƴan shi na san wani abu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ai bai ga ya bayyana ba. Da ka sha tsammanin sai wannan mahulkin ya tabbata, don haka abbai ɗebe tsammanin Annabi Yusuf shi a dare. Bayan ya gaya musu wannan sai ya ce,
يا بني يذهبوا فتحسسوا من
ma'ana ku koma Misira, fatahassasu min Yusuf. Dan Allah ku ji abin da tsaya ma gare wannan aka bashi labarin masihu a yau, waccan wa shekaru da shekaru an tafi. Amma alqur'ani a nan wa ana koya mana idan muka nuhaci al'amari kada mu taɓa ɗebe tsammani, mu kawai nace da yi. Ɗan nan ya isa a ce ya ɗauka ma ya mutu. Wallahi ba waɗanda suke ɗebe tsammani daga rahamar Allah, suke ɗebe tsammani ga zakkuwan mahita. Allah subhanahu wata'ala ya ce illal qaumul kafirun, sai mutane kafirai. Sai mutane kamar rahama. A nan duniya duk abin da muke tunani mu samu, muna fatan mu samu, mu bi hanyar samu ne, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu, mu sa kuma cewa za mu samu nan gaba. Ba a yi ma Allah, yana cikin zannul su'i ga Allah dan adam sai ce wal ya'su min rauhillahi ashirku billahi. Yace kaba'ira shine yi ma Allah shirka. Daga nan sai ce wal ya'su min rauhillahi, yana a lokacin da Fir'auna ya biyo su sai suka kai a inda teku ta gitta ruwa, ruwan da ba a iya tsallakewa, sannan kuma ga waɗanda suka biyo su da ba su iya yi musu mahita ba. To duk ina tun da bai ɗibe tsammani ba, take sai Allah ya mai wahayin cewa kawai ya sa sanda ya bugi wannan teku, ya bugi wannan ruwan, yana bugu sai ga hanya ta hita. Allah ya kawo mahita ko bai kawo mahita ba? Ya kawo mahita. Ada matar ta shekara 60 ba taɓa haihuwa ba. Akwai ɗan ko mai haihuwa ta shekara 60 ai ta gama ko ta kama hanyar bari ko balanta ya riga ya tashi da sai yau da Allah ya yi. Amma dan Allah ya nuna mana cewa ba ya ɗebe tsammani, Allah ya ba mu labari a suratul Hijr ko a da kuma suratul Zariyat. Ya ga ya kawo musu abinci ba su ci ba, sai ji tsoro, sai suka ce mishi la takhaf, kada ka ji tsoro, inna nubashshiruka bi gulamin alim. Kawai mu mun biyo mu kama ziyara, sannan in mace za ta ba labarin wani abu ko ta zama labarin wani abu, in za ta buga hannu, huska ta buga kuma ta buga hannu a suratul Hijr kenan. Qala abashartumuni, Kuna mini bishara da cewa zan haihu, ala an massaniyal kibru, bayan kuma girma ya same ni na tsufa. Fa bima min alqanitin. Sai suka ce mishi muna maka bishara, wannan albishir da muka yi maka albishir na gaskiya, da ka kada ka zamo cikin masu ɗebe tsammanin su. Da haka a nan Annabi Yaqub ya gaya wa 'ya'yan shi, ku je ku nemo labarin Yusufa da ɗan uwan shi.
ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Kun ga Alƙur'ani da yake cike yake da balaga, a nan sai aka samu cuta ta same mu da iyalinmu. Cuta a nan a wannan lokacin hori ya tsananta, yunwa ta tsananta, kamar irin halin da muka ci a yanzu a Najeriya. Kuɗinmu ba su da wani kima, ba su da abki, sun rede. Kuɗi na talakawa na cikin matsi, ko na masu kuɗi na mawadata na talakawa. To irin waɗannan kuɗaɗai suka taho da su, da suka ce mun zo da ƴan kuɗaɗenmu waɗanda suke abin renawa a wajen attajirai. Suna son waɗannan kuɗaɗai a cika musu awo irin yanda an ka taɓa auna musu shekarun baya. Shine fa aufi lana alkaila wa tasaddaqa alaina, kai muna sadaka, wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqina, saboda lalle Allah yana sakan kama masu yin sadaka. Allah yana sakan kama masu yin sadaka.
أنتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Yana ɗebe kambe daga kan shi, ƙala sai ya ce, ya gaya musu, mala ce ƙala lahum tawbihan, yana mai son wulaƙanci da kun kai mishi duk sai ya tuna musu. Kun tuna kashin da kun ka ba Yusuf, wanga ya buga, wanga ya buga a hanya, kun tuna sadda kun ka ɗauke shi ko kada a cikin rijiya. Yana gayin wannan magana e biyo wa baya. To shine sai ya ce musu a lokacin kuna jahilai, ko kuma kun jahilci abin da lamarin Yusuf zai kasance. Ashe kun ga mu bar raina mutane, mu bar raina mutane manya da ƙanana. Ciyaman na local government, kuma lokacin ciyaman abuna to da kan ga ciyaman yakan bashi mota ya tafi inda za shi da direba. Wannan shi ne ka ba sai ji daɗi, sai zai gaya ma margayen Ehola, sai ko ni Shehu mai Ehola ko, sai ce mishi da Allah a taimaka mini a biya ni gari kaza. Motar nan mutum ɗaya cikin wa. Sai direba ne ya ce to gaskiya ni madarajar kowa, ƙanana su ba manya darajarsu, manya su ba ƙanana matsayinsu, to siya musu, kowa ya ba wani haƙƙin shi. Kwanakin baya Kabiru Gombe ya taɓa labarin wani, to ba a rena ɗan adam. Shi yasa ya ce musu ku tuna abin da kun kai ma Yusuf kuna jahilai, ma'ana kun jahilci abin da zai biyo baya. Yana faɗin wannan magana, ƙalu
قالوا أئن
yana faɗin wannan bayani sai suka gane kai wallahi Yusuf na, don ga alama ta bayyana. Da suka ce a innaka la anta Yusuf. Allah ya yi muna ni'ima. A wannan jam'i suna iya shigo hasu dan ni'ima ta yi ni'ima su ta kuma ni'ima ta ni'ima ta yi tasu ta. Zaka ce kad manna Allahu alaina, Allah ya yi muna ni'ima, ko dai da shi da kanan, ko kuma yana nufin innahu man yattaqi. Sai ce lalle ku sani yanda al'amari yake, duk mutumin da yi tsoron Allah wa yasbir, ya kuma yi hankuri a da kowa ake, duk wanda yi tsoron Allah wa yasbir kuma ya kama hankuri, Allah zai gwada mishi wannan abin da ya yi. Shine inna Allah, lalle Allah la yudhi'u ajral muhsinin, baya bata ladan masu kyauta ayyukansu. So na muhsinina, so na al muhsinina nan gaba Masu tsoron Allah, masu hankuri. Ibn cewa man yattaqi wa yasbir, wallahi duk abin da kuma ya lalace hankuri abba ai ba, duk abin da ya ɓaci hankuri abba ai ba. Idan aka ci gaba hankuri abu zai yi kyau. Allah ya ƙara mana hankuri. Kun ga Annabi Yusuf da ya tsoron Allah, sannan ya ta hankuri da abin da ya same shi, sai Allah ya ɗaga mi daraja ta yi a duniya, kuma a lahira yana cikin manargatan bayi. Anan malam ya ce fihi wada'u zahir mawdu'ul mudmir, fihi wada'u zahir mawdu'il mudmir. Ma'ana wai wani an aza zahiri a inda yake boyayyen abu. Wannan magana ta malamai a wajen nahawu. Abin aka nuhi can kai man yattaki, wanda yi tsoron Allah, wa yasbir, yayi hankuri. Wannan idmari na ɓoye, an ɓoye kowane ne aka ce makiyan a ce fa inna Allah la yudhi'u ajrahu, Allah ba ya bata aiki ne, sai aka sake a ƙarshe sai an kauɗe shi ƙarara, an ce Allah ba shi bata ladan muhsini, masu kyauta ayyukansu. Allah ka ba mu ikon yin tsoronka, Allah ka ba mu ikon kyauta ayyukanmu, Allah ka sa mu zama masu hankuri. Idan muka yi hankuri komi zai sharu a gare mu. Rashin hankuri ba ɗan ƙaramin asara ta ba. An ce ba wani abu ne imamai girma da an ba ɗan adam wallahi irin hankuri. Kuma lokaci ya cika, ina son idan yi ma akwai wani tsokaci da aka ce wallahi tun shekaran jiya liman ya bani wannan saƙo, shi kuma wani na ya bashi wannan saƙo, amma kuma sai gashi ni ma wannan abin ya tabbata a wajena, ko na ga abin iyanan ido da ido misali. Wato ɗabi'a da mata suka ɗauko a yanzun nan, jama'a na yawon bara a gidajen mawadata, gaskiya ji tsoron Allah. Kun ga jiya da shekaran jiya mun yi karatu cewa kowa shi tsare mutunci ne gwargwaron da yake iyawa. Gaskiya mata kun samu matsala ƙwarar gaske. Mazaje su ne suke ɗawainiya ta ciyarsuwa tsakanin matayensu da 'ya'yansu da sauran lalurori. An san mata ba za su rasa bukatoci ba, amma tsakanin da Allah bukatocin mata bukatoci na waɗanda ba su sa a yi bara. Ki sai leshi ko ki sai atangwa ko 'yan kunne ko sarƙa ko mi ko ki sai mai ɗiyaki, wannan bai sa a yi bara. Bara a musulunci haramun nan, ka ku ɗauka abin ƙwarai nan. Manzon Allah ya ce almas'alatu kaddun yakaddu biha ar-rajul wajha. Shi bara roƙo wani aibi na mutum ya kai ma huska tai, haka manzon Allah ya ce wani aibi na mutum ya kai ma huska tai. Sannan hadisi annabi ya ce ba waɗanda ya halitta su yi roƙo sai jama'a uku, mutane uku. Na ɗaya wanda tahammala rajulun tahammala hamalatan, wanda ya ɗauki hamala. Abin da kuni hamala, kai na kaga wani ɗan uwa a cikin damuwa, idan na bashi ko abin da ya kama da shi bai da halin biya, kuma lalle masu biyan nan sun ga tsatso shi, sai ka ce wani ko ki wance ki taho jibi ni zan biya wannan bashi da ake biya wance, ke kun ba ki da wannan, to yanzu ke samu in ji manzon Allah ki bi mawadata ki dan rorroƙa don Allah a taimaka, a taimaka, akwai matsala kaza kaza kaza, har a samu. Annabi ce in an samu wannan abin sai ki kame. Yanzu ba gashi shekaran jiya na gabatar muku matsalar wata ba. Na biyu annabi ya ce mutumin da asabat ja'iha, wata halaka ta same shi a dukiya ta, an yi gobara shago ne ya ƙone, kun gane ko? Ko an yi gobara kayan ɗakin ta ya ƙone, ba sutura ba kayan. To irin wannan annabi ya ce ya halatta ya yi roƙo har ya samu ɗan abin zai kame kanshi.
Yace sai mutumin da a attajiri mai kuɗi, amma cikin iyawan Allah sannu sannu talauci ya same shi. Shi ko musulunci yana tausaya mai kuɗi. Da mai kuɗi wanda ya shekara 10 da arziki ko 20 ko 30 ya manta da sha'anin wahala, ta manta da sha'anin wahala misali, ta shayar daɗi, ta shayar daɗi. Yanzu kuma sai aka samu talauci ya same ta, to musulunci ya tausaya mata. Sai aka ce to ita ya halatta ta yi bara a roƙa cikin mawadata ko a baitul mali, sai ta samu ɗan abin tsayawa a rayuwa kamin ta saba da talauci sai ta bari. To annabi ya ce imanu inna mutane guda uku, ya ce duk wanda kaga shi na bara suhudun haramun yake ci, haramun yake ci. Kai wani wuri annabi ya ce roƙo, duk wanda ke roƙo bai cikin wannan tsarin, to yana roƙon garwashi nan, abinda aka bashi garwashin wuta aka bashi, ko yayi da yawa ko shi kaɗan. Ba a bara jama'a sai ta kama dole ba za a yi. Amma wallahi matsala ta same ku, mutuwar zuciya ta sami mutane. Gidajen mawadatan nan a ce mawadaci kame tashi kwana, ba tsohi ba, ba waɗanda suke buƙata ba, hatta na aure. In kuna da matsala ki cire sa mijinki ya taya nemo ko shi da ko shi bara shi da kai ne, amma ke yake mutunci. Abin da yasa aka ce ai wannan tsokaci, bayan wannan da ya tabbata a shari'a cewa bara haramun na sai ga wasu ɗaiɗaikun mutane, haramun kuka yi sai ga ɗaiɗaikun mutane. Wallahi wani na ya samu Malam Aliyu ba shi labari daga cikin wannan matasa, ya ce wane a yi mata bayani, a ɗan ja hankalinsu tsakanin da Allah suna son haita ayyaci. Ya ce malam ya ce mutum biyu su mashi labari, ya ce bari in gaya maka, hali ya samu matan nan suna zuwa wajenka wajen neman abin da suka nema, suna wasu manganun da ya rantsuwa da Allah da hina son yi zina da wasu mata guda biyu da saya da su, irin yadda suka bayyana mai kansu wajen neman abin da suka son su bashi. Ya ce salon maganar su da mi ya ga cewa da ya buƙace su zai zina da su. Wannan ya ba shi tsoro, ya ce gaskiya a gaya maka ke irin wannan abin ba zai taɓa. Gaskiya ku kiyaye mutuncin ku, ku kiyaye mutuncin ku. Sai da shekaru ke gaya muku, a ni dai gani ko da laban da misali, amma kuma sai na ga wannan abubuwa, na tai wani wuri a wani gida misali, kawai na wuce wasu ya suna mallam mallam, sai kawai aka zaɓo wasu gabar, ban sa kai ta zaɓo suka zaburo. Na san suna neman in samu wani abu in ba su misali, sun saka sun yi wani tsayi misali a bakin kowa wanda kai ba shi ba tsoro. Sai jiya wasu daga cikin mataye wata yadda haka matsayin na littafin ga kawai mu gami hakan ga aka take ga ta taho in ba ta in zan ba ta na abin gami. To kun ga irin wannan ɗabi'u za su buɗe wata ƙofa mummuna a tare da ku. Idan marasa imani suka gane kowa da kwaɗayi, to suke sun samu sa'ar wasu abubuwa misali. Na kan Allah ku kama kanku, ku riƙe talaucin ku, ku riƙe Allah subhanahu wa ta'ala shi muku buɗi. In ka ɗan uwa wanda ibo roƙon shi ba illa ta gare ka ba, ka zo ka roƙa cikin mutunci. Amma in na mawadata, kamin ka tashi da kwana ka ga mawadaci mace ta hita 30 bakin ƙofar gida ne a san wurin. Yanzu nan bayan na hito na samu gidan Alai Sufiyanu mata su an gashi bai hito ba, gidan Alai Nasiru mata, gidan Alai ko ina wayannan ba su ko labari, amma kuma sai su ina tsaye suna jiran wani abin nan. Saboda me? Ya kamata Allah mu gyara ɗabi'un mu. A ƙarshe an bayyana, annabi ya bayyana hadisi ya ce in ka tsibar ka bara ba wanda zai buɗe maka ne ƙofar bara. Annabi ya ce face sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Ba wanda zai buɗe maka shi ƙofar bara face sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Mu dubi masu bara, waƙa ga ya cika abin gaba in dai ba ka da dalilin za ka yi bara. Masu yin bara takassuran takassuran, to sun buɗe maka su hanya mai matsala ƙwarar gaske. Za su ƙare rayuwarsu cikin ƙasƙanci, za su ƙare rayuwarsu cikin ƙasƙanci. Allah ya sauwaƙa. Nan za mu tsaya sai gobe idan Allah ya gwada mana za mu je yadda al'amari ya kasance a cikin wannan ƙyassa doguwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladar da a cikin wannan karatu.
Allah ya sa ya sanya mu a cikin wanda yake iyantawa a cikin wannan watan. Ubangiji Allah ka ba mu wadata ta zuciya. Allah ka buɗe mana hanyoyin arzikinka. Ya Allah ka buɗe mana hanyoyin arziki. Allah ka raba mana talauci duniyar lahira. Ubangiji Allah muna roƙonka, masu lahiya cikin mu Allah ka ƙara mana, marasa lahiya Allah ka ba su. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Ƴan uwa da suka riga mutuwa Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu, Allah ka kai haske cikin kabarin su. Mu da muka saura Allah ka sa mu mutu muna masu imani. Allah ka kai mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah muna roƙonka abin da ka faruwa a wannan ƙasashe namu na rashin natsuwa Allah ka ɗauke muna. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka sauwaƙa mana abin da ya tsananta gare mu. Abin da ka faruwa na ta'addanci, ya Allah masu yin ta'addanci Allah ka shirya da su. Wato wasu ba su ana wannan addu'a, wasu kyamace a ce Allah ya shirya da su. Kuma gaskiya dan uwanka musulmi yau da ya lalace kana roƙon mai Allah Allah shirya da shi. Shari'a ta yi alkhairi ne a gare mu, amma wasu kullum da suke a ce dai Allah sharkar da su, a'a, mu fara gabatar da Allah ya shiryar da su. In ba su da rabon shari'a Allah shi muna maganin su da abin da ya so. Waɗanda ba su da rabon shari'a cikin su Allah ya shi halaka muna su. Ya Allah ka isan muna ga abin da ba mu iya saka ba. Ya Allah muna roƙonka alkhairin da a cikin wannan wata Allah ka sa da mana shiya. Ubangiji Allah ka ɗaya mana kasala da kuma ragganci da kuma sharrin zuciya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. اللهم تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء. بجاه قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله.